Rahotanni sun bayyana cewar ƙasar nan ba ta daga cikin ƙasashen nahiyar Afirka 10 da asusun bada lamuni na duniya ke bi bashi da yawa, inda rahoton ya yi nuni da cewa ƙasar Egypt ce a kan gaba da yawan bashin da ya kai dala biliyan 9.45, sai kuma ƙasar Kenya da ke da dala biliyan 3.2, yayin da ƙasar Angola bankin ya bayyana cewa yana binta bashin dala biliyan 2.99, sai kuma sauran ƙasashen da bashin asusun bada lamuni na duniya ya dabaibaye kamar ƙasar Ghana take da dala biliyan 2.25. Har ila yau bankin kuma ya ce ƙasashen Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da Ethiopia da kuma Cameroon da kuma Senegal da Afirka ta Kudu duka su yana bin su bashi. Kan wannan batun ne muka zanta da Comrade Salisu Gambo da Tal, ɗan gwagwarmaya ne kuma mai fashin baki akan al'amuran yau da kullum, inda ya mana ƙarin haske akan batun.
Kamar yadda Babban Bankin Duniya ya yi ittifaƙin cewa Najeriya ba ta daga cikin manyan ƙasashe 10 da suke cin bashi a nahiyar Afirka. Ƙasashen dai da suka fi cin bashi a nahiyar Afirka, wanda ake kiransu da Turanci highest debt ratio, wato su ne irin su Sudan da Zambia da Mozambique da Congo da Zimbabwe da Malawi, har da ma ƙasar Ghana tana daga cikin ƙasashe manya waɗanda suke cin bashi a nahiyar Afirka. Akwai kuma waɗanda su kuma gaskiya bashi bai dame su ba, su fiye ci ba, irin su Botswana, su Equatorial Guinea, irin su Chad da su Guinea da Sierra Leone. Kuma akwai ƙasashen da zaka ga gaskiya yanzu ba su fiye karɓar bashi ba, kamar ƙasar Tanzania da ƙasar Mali. To su Turawan nan, duk lokacin da shi Ahmad Bola Tinubu ya samu matsin lamba a wajen 'yan ƙasa, musamman manazarta harkar tattalin arziki, sai ka ga cewa suna wani abu da Turanci wanda ake cewa diversional tactics, yanda za su raba hankalin mutane a kai. Kwana-kwanan nan hukumar nan ta NBS ta ce ta fitar da ƙididdiga wanda shi World Bank ɗin yake faɗa cewa hauhawar farashi ya sauka da kashi 3.46 a cikin kashi 100 na Najeriya.
To ko me al'ummar gari za su ce akan wannan batun?
Ai ba wai ba abin Najeriyan bashi bane, ana binta, amma a Afirka ba ma cikin mutane 10 da suka fi kowa cin bashi a kai a Afirka. To kawo koda wannan ma haka ma wani abu ne na Najeriya, dole su ƙara zama shugaba a Afirka gaba ɗaya.
Amma dai a ce Najeriya ta fi bata kai, a ina ganin ta fi Ghana ma cin bashi. Gaskiya sun faɗi san ra'ayin kansu ne kawai.
To alhamdulillah, muna farin ciki sosai kuma na ji daɗi da wannan tsari nasu sosai sosai.
Ai batun a cewa Najeriya ba ta cikin sahun wanda ake bin bashi a Afirka, duk wannan zance ne. Mu bashi da an ciyo da ba a ciyo ba duk ɗaya ne a tare da mu, tunda mu ba ma ganin alfanun abin da Najeriya take mana game da wani ciyo bashi ko rayin ciyo bashi.
Dr. Abdulsalam Muhammad Kani masanin tattalin arziki ne a Kano, ya yi wa jaridar Inda Ranka ƙarin haske game da batun.
Abin da muke son mutane su gane akan wannan matsala ta bashi, mu sani dai cewa kowace ƙasa a duniya kanta ta sani, ta kanta take yi. Waɗannan da abubuwan da bankin bada lamuni yake yi kwan gaba kwan baya. Can kun ce bashi ya yi mana yawa, can kun ce wannan gwamnatin a watannin ta 14 mutane miliyan 14 ne suka faɗa ƙangin a talauci. Kun faɗi maganganu iri daban-daban. So mu kawai abin da muke faɗa, mu dai a matsayinmu na Najeriya mu sani cewa basussukan da ake ciwo wa Najeriya sun wuce hankali. Akwai buƙatar mu zauna mai tunanin me ya kamata a yi.
Da yawa daga cikin al'umma gari na ganin cewa wannan ƙididdiga da bankin ya fitar ba ta da tushe, yayin da kuma wasu ke ganin cewa sun rufawa Najeriya asiri ne tare da halarta ci gaba da ciyo bashi a ƙasar. To ƙarshen rahoto na musamman kenan na wannan lokacin. Za ku iya bibiyan mu a duk inda kuke a faɗin duniya a shafinmu na yanar gizo a www.indaranka.com ko kuma a shafukanmu na Facebook, Twitter, Instagram har ma da TikTok duka a Inda Ranka, ko kuma adireshinmu na YouTube Inda Ranka TV.